Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rahoton da ke fitowa yanzu haka, labarin da ke fitowa daga tashar jirgin ruwa ta Amurka, katafaren jirgin ruwa mai ɗaukar jirage mafi girma a duniya yanzu haka ya koma ƙasar Amurka bayan naushi da kuma irin yadda ya fuskanci hatsari. An ce tun bayan yaƙin Vietnam ba a taɓa fuskantar yanayi kamar a wannan mashiga ta Hormuz, wato ƙofar na isa. Da yake shi bai isa ba, da ya zo ya doshi wajen ya tabbatar da wajen shi zai halaka shi, to dole ya koma. Yanzu haka labarin da ke shigowa, wannan jirgi ya koma gida bayan shan 'yan naushi shika da yi. Da ya ƙarasa kuma da ya tabbatar da bai isa ba, amma tun da bai isa ba yanzu ya koma gida, sai su zawayi a ciki cikin kwanciyar hankali, tunda an ce banɗakuna ne daman suka samu matsala, ya dai a yi zawayi a wajaje. Da Allah ci gaba da babu nasara, a ci gaba da kunyata azzaluman duniya. Yanzu minti 5 kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta nakalto daga gidan jaridar CNN a hira da ake da Trump da kuma halin da ake ciki bayan dawowa daga neman taimako daga China a kawo ƙarshen yaƙin nan da kuma buɗe wannan mashiga. To ba a cimma buri ba, Trump ya dawo ya tattauna da jagororin gwamnatinsa akan wani hali ya kamata, wani irin mataki ya kamata a ɗauka. To dai majalisa an tashi kai a rabe, inda wasu suke ganin a ɗauki matakin soja, wasu kuma suna ganin cewa to wancan matakin sojan da aka ɗauka me ya haifar? Don haka diflomasiya, a bi hanyar tattaunawa da cimma yarjejeniya shi zai kawo mafita. To yanzu dai ana nan ana ta tattaunawa, inda kawuna sun rabu a ita majalisar zartarwa ta shugaban ƙasa. To fatan mu dai Allah kai ya sa kansu ya haɗu, ya zamo an dan gwabza ma wani ya buge bakin shi Trump ɗin. Daman kwana biyu har yanzu ba a ɗan kai mai cafka ba, to ya kamata wani daga ciki ya kai mai cafka, inda yana nema ya ci gaba da sa Amurka a bala'i. Labari na biyu kuma, gidan jaridar The Independent ne su ma yanzu suka kawo a cikin abubuwan da Trump ya faɗa ya nema ga duniya a cikin tattaunawar da ya a yammacin wannan rana. Ya nemi cewa yana buƙatar duniya, yana buƙatar ƙasashen duniya su taimake shi wajen buɗe wannan mashiga ta Hormuz. Yana neman taimako akan buɗe wannan mashiga ta Hormuz. To Ingila ita tuni ma har ta mai da martani. Ta ce taimako ɗaya za mu yi ma shine a bi hanyar tattaunawa. Amma ƙarfi mun ga yadda ka ƙarke, mun ga matakin soja, duk wani matakin ka mun ga yadda ka ƙarke, don haka mu za mu taimake ka shine a yi diflomasiya, a tattauna, a fahimci juna, eh ga abin da suke so ku yi, ga abin da ba sa so ku yi. Shikenan a buɗe mashiga kowa ya wuce cikin salama. Amma ba ta inda mu za mu taimake ka, in ji wa? In ji Firaministan ƙasar Ingila yanzu haka a cikin jawabai da ya na mai da martani bayan Trump ya roƙo. Allah ka samu dace. Alhamdulillah, matafiyanmu da na ba da rahoton su jiya, nan bayan Allah da suka taso daga mabambantan ƙasashe tun daga kan Tunisia, Morocco, Libya, Algeria, domin su nufi ƙasar Misira, daga nan su shiga ta bodan Rafa domin a kai kayayyaki ƙasar yankin Gaza. To alhamdulillah, wakilan Afirka su ma sun iso ƙarƙashin jagorancin ɗan gidan Nelson Mandela. Yanzu haka sun iso wannan waje domin a ci gaba da tafiya. Sun haɗu da wannan convoy ɗin, wanda yanzu abin da ya rage shine za a shiga yankuna, musamman yankunan ƙasar Libya masu hatsari, wa'inda wasu wajajen suna hannun 'yan ta'adda. To amma muna fatan insha Allah wa'innan matafiya za su shiga wannan yankunan lafiya kuma za su fita lafiya, za su shiga ƙasar Misira lafiya su wuce domin kai wa al'ummar Gaza wa'innan tallafi da suka ƙudura aniya. Allah ya ci gaba da taimakon 'yan gwagwarmaya a ko'ina.
A wannan hoto ba dama in sa bidiyon a nan kar su rufe mana channel. Shi ma dai mai Mossad ɗin ne ya sayar ɗora shi. Yana magana akan waɗannan mata musulmai ne sojoji suke cin maciji da ran shi. A wai wannan yana ɗaya daga cikin biki da suka yi na yaye sojoji daga Iraki. To ba shi ba abin da suka yi ne abin mamaki ba, to shi abu mai Mossad ɗin da ya ɗora. Suna cin maciji da rai, ku da kuke cin mutane da ransu ba. Me kuna tsizge mutane, ku sa kare ya gina ma mutum, me sabo? Training ne suke yi saboda su cire wa 'ya'ya mata tsoro da shakka da tsoro. Saboda rauni da mace take da shi, za ta iya ganin abin da ya kamata ta kawar ta kasa kawarwa saboda tsoro da razani ko tausayi. Suke ƙoƙari su sa musu sine, suke tsizge macijin da ran shi, nan kuma kaza da ranta suke tsizge hannunta. Duka su suke su cire musu tsoro da barazana daga zuciyarsu da kuma tausayi. Amma ba wani abu ba ne. Amma ku kuma fa me ɗin kuke ci?
Naman mutum wanda aka kuna sassa ɗan adam kuna ci gashi a gidan Epson. Me ya sabo kuma? Ku dafa lugub ku cinye, ku tatsa jinin ku sha, ku dafa naman a yi muku pizza da shi, a sa a fafake a zuba shinkafa a tun daga gaban mace, a dinga ɗebo ga kaza daga gaban mace ana ci, ya zama nan ne kamar murhu. Me ya sabo kuma? Eh, duk duniya ta wuce da ne kuka yi wannan iya shegen, ba wanda ya san kuna yi. Ku fito abin da ku fito ku ce human right, ku ce menene. Yanzu ka kar kowa yake kallon ku, ba wata ta'asa da ba a kan kuna yi ba, ba wata irin illa da ba a gan ku kuna yin ta ba, wani alayi da za ku wa mutane. Ka cire ma training din ko haka kawai suke yi, ai kun yi ta'asa da ta tasa ta ku sama da su dubu. Mu yanzu duk wani wanda zai wani shekiyanci a duniyan nan bayan ku ne, ba wanda zai wani shekiyanci sama da ku. Ku kwakwalwar ku an zuba mata shekiyanci ne da shedanci zalla shi ne a cikin ta. Ba ku san yadda dan adam ya ba ku san yadda ake gina alheri ba sai sharri. Na haka komai ma ku a gurin ku, duk abin da za ku ce wani yayi, kun yi wanda ya fi wannan. Nan kuma China ce za ta yi building, za ta saka kuɗi dala biliyan 20, za ta gina refinery a Najeriya. To masha Allah, masha Allah, ai haka muke so kullum. A kullum so muke a rabu da kayan American nan ko yaya dai, gara China da America a cikin Najeriya, saboda sun fi su alkhairi. Su zo ka ci in ci ne. Kuma komin lalacewa su shedancin su ƙarami ne akan na America da makarraban su. Amma kuma da dan ta mu ne kyau a ce ina ma Iran ce ta zo ta zuba mana wannan kuɗin, especially a arewacin Najeriya. Saboda koyaya na ɗaya, hatta a siyasar duniya ɗin, a ci gaban duniya, sanadiyar wannan abubuwan muna bincike mun gano da yawa ci gaban technology China nan yanzu daga Iran yake zuwa, da yawa su ma Iran ce, ƙawancensu da Iran ne. Da haka maimakon a ce sai China ta amfana sannan mu mu amfana a jikin China, an yi tsallake, da sun samu ne a ce tare da Iran ɗin ne. Sannan abu biyu, da Iran ɗin ce ta zo za ta yi mana, kayanta ya fi na komai sauƙi saboda wannan yadda aka yi mata da kuɗinta. Sannan abu na biyu, ingancin tafiye da na kowa, duk abin Iran mai inganci ne, ba ta ma hada-hada ita wanda yake akwai rashin inganci. Yana ɗaya daga dalilin da idan ka zo zaka duba a Najeriya suke tsoron wasu abubuwa da yawa, saboda ba abin da suka tsana su irin a bata musu suna, su zo ka sa ka sai abin su ka lalata, ko ka ce su yi abu ka sa, ba su yadda su yi wani almandahana ba, saboda ba sa son a lalata musu komai. Nasu na amana ne, sun yi nisa wurin amana. To abin takaici, abin takaici, an yi amfani da 'yan mambari an matsan maka, ana kana kallon Iran kamar wata halitta ta daban, a daidai lokacin da duniya take tas amfana da Iran din, tana ci gaba, tana nisa. Mu an yi amfani da waɗannan da san komai ba sai jefa masifa a tsakatan musulmai. Sun hana mu ci gaba ta wannan fannin, sun hana mu mu matso da Iran din kusa mu amfana da ita, sun hana ta ɓangaren talaka kenan. Ta ɓangaren gwamnati kuma takunkumi, amma duk kowace ƙasa da aka sa irin takunkumi akwai hanyoyin da duka ƙasashen da suke mu'amala da Iran din sun san yadda suke yi, a cikin hikima suke bi su mu'amala da shi. Amma abin takaici, abin takaici da bakin ciki, an hana mu mu samu ci gaban nan. Kuma ita Iran ta fi son maimakon kai ta siya mata, zo ta koya maka, ta zo ta koya maka ka amfana. Wannan duka shine tsarin da Iran take kai. To da wannan muke kiran ku da Allah da Annabi, ma federal government ba ta kai tsaye ba, gwamnoni da manyan 'yan kasuwanninmu da makamantansu, abin da ya shafi Iran ɗinnan ba ƙaramin abu ba ne. Wannan abu magana gaskiya, a magana gaskiya na yi farin ciki rabi kuma ne bakin ciki rabi. Farin ciki na guda ɗaya dai da America ta samu, gara China ta samu. Bakin ciki na na biyu kuwa a ce Iran ce wannan kuɗin Iran ta samu, musulunci za ta yi wa aiki da shi, za ta taimaki addinin musulunci ne. Ko yaya ka kalli yadda ita kaɗai yanzu da ake ta kashe mutanen, yayin da Hezbollah take kashe mutanen Gaza, ba ƙaramin rahama ba ne. Yadda take faranta mana a duniya, mutanen nan sun gagari kowa, yanzu ta gagare su, shi kadai ka tana ka ji daɗi rahama ne. To kuma ko menene da kuɗi ake yi. To a ce yau wannan kuɗin in an zo an zuba ɗin nan ita za ta amfana da shi, ai da ba haka ba. Wannan na final ɗin man ƙarshe canan ma a gurin Iran ɗin take siyan mai. To kaga me amfanin wannan abu? Magana gaskiya, muna cutuwa, ana cutar da mu, an cutar da mu, ana kan cutar da mu, amma muna neman da Allah zai kama mana ƙarshen wannan cutarwa. Amma dai gaskiya inda Iran ce ta yi da ba haka ba. Idan Amerika ta zo ta amfana, shedan ne yake zai amfana, saboda shi ne zai ƙara samun madadi, saboda shi za a ci gaba da bautawa da ƙara ƙarfi. In China ta mallaka kuma addinin Budda na gunki ne zai samu madadi. To ita ko Iran in ta amfana fa, ƴaƴan annabi ne za su samu madadi. To amma magana gaskiya, magana gaskiya, wallahi dai farin ciki rabi, farin ciki bakin ciki rabi. Allah ya nuna mana lokacin da Iran din za ta matso kusa, amma sai da ni da kai da shi mun hoɓɓasa. Ko 'yar miliyan 1 da biyu ce da ka yi ƙoƙari, ɗan sana'ar da kake yi, yaya za ka yi ya zama da ka Iran nake ɗan samun shi, da haka za mu ɗaga mu ma. Allah ya taimaka. Wannan daga jaridar Mossad ta Isra'ila. Suka ce Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika kenan, ya wallafa wannan bidiyon A kamar Twitter shi ya wannan bidiyo mai girma a cikin Twitter shi. An ga abin da fasto yake yi, bayanan da fasto yake yi akan ɓarnar da ake musu. Shi yake magana akan cewa ana buƙatar duk duniya ta saurari wannan jawabin, kuma idan sun saurara to kuma su ɗauka saƙon, kamar su share ɗin saƙon ga dukkanin Kiristoci, ƙawayen su Kiristocin Najeriya, a yadda voice ɗinsu zai nisa, maganar su za ta yi nisa, a ga abin da Kiristoci suke facing a Najeriya. To wannan shine abin da aka rubuta a taƙaice. To mu ma yanzu za mu yi respond ɗinmu. To gare ku mu ma musulmanmu na Najeriya, domin mu babu babban matsalar da take damu mu irin haɗin kai na cikin gida fiye da na waje. An riga an tarwatsa kanmu, an raba kanmu, an yi amfani da wani hannunmu a cikin musulmai. An jona mana masifa da bala'i na kyamar juna. Ka tafi ba kai ba Kirista ne abokin gabar ka ba, ba mai bauta shi ya nuna abokin gabar ka ba, a'a, kullum masifar ka da bala'in ka kai a gurin nan uwanka musulmi yake. Kullum nan uwanka musulmi shine mai la ilaha illallah, shine abokin gabar ka, shine ba yake yi ba akan daidai ba. Abin da kai ce har wai ana samun musulman da suke goyuwa da bayan Isra'ila a yaƙin nan, suke mata fatan nasara. Kai kuma ka abin da take faɗa, kuma abin da zai baka mamaki inda zaka san jahilci ne ke damun mutanen nan, ni wallahi ban san me yake damun su ba. Duk yadda zan kwatanta su na rasa me zan kwatanta su. Yan uwa, idan Mossad ɗin suka haɗa masifa a Najeriya aka zo aka fara faɗa tsakanin Kiristoci da Musulmai, ba fa ƙyale su za a yi ba. Ba su Kiristocin ba su ce tunda mun gan ku ku ga su ku kuna tare da mu, kuna goyuwa da bayan mu, ba kwa san Iran, to bari ku in ƙyale ku, ba ruwan su. Ka je ka ga Kiristan arewa ma kashewa suke a kudu. Kiristan arewa ma su ba ruwansu, kashe shi suke. In dai su gan shi da shigar Hausawa to shi kawai Bahaushe ne, shi suke rigima da shi, ba da addinin suke rigima ba, shi suke faɗa. Don haka ko sun haɗa wannan masifa ta addini, muna nan da ku, sai dai a yi ta arewa, amma ba za a taɓa yin ta a kudu ba. Faɗa kudu ba sa faɗan addini, ba sa faɗan addini ba, ba su san shi ba, su ba su san shi ba. Su kawai Bahaushe aka sa musu tsana, da haka shi za su kashe. Da haka da kai da ka tsani Iran da mu da muke goyuwa da bayan Iran, duka in sun haɗa kashe mu za su yi. Me ma'adansu? Shi wannan mai Mossad ɗin da yake faɗin wannan magana yake cewa ƴan uwan shi Kiristoci, shin san su yake? Wani irin cin mutuncin Kiristancin ne ba sa yi a gashi nan a cikin Gaza da Lebanon? Yanzu kwanan nan duk duniya ta gani sojojin IDF ɗin irin su ƴaƴan nasu da suke cikin Isra'ila suka ɗauki siga da suka sa wa Sayyida Mary, hoton Sayyida Mary, ɗan mutum mutumin da suka sa a baki, ko tana shan taba. Iri-iri aka ga sun ɗauki hoton shi ma Sayyida Mary suna taka, suna mata dariya, suna mata ba'a, suna faɗan mummunan kalmar da ba zan iya ɗora ta a harshe na ba, saboda wannan kalmar haramun ce abin da suka dangana Sayyida Maryam. Wanda mu duk musulmin da ya faɗi wannan magana da IDF suka faɗa, sojojin Isra'ila, wallahi ya fita daga musulunci, sai ya canza shahada shi. Ya fita daga musulunci, haramun ne ka fita daga musulunci kawai kai sai. Amma sun faɗa sun zauna lafiya, ko ina suna cin mutunci. Yanzu ina jin yau kwana nawa aka nuno wata Kiristan ta je haka kawai tana cikin addu'a ta coci, shi ma a cikin Isra'ila ya kama ta mata duka. Ba abin da Yahuda suka tsana irin Kirista. Sun faɗa faɗa ba ɗaya ba biyu, sun ce gara ma musulmai da Kiristoci. Su Kirista ya ce Allah uku ne, shi kuma musulmi ya yarda Allah ɗaya ne. Ba sa son ku, ba ruwansu da wani addini, su ba su san ma shauƙin addinin ba, su ɗin tsinannu ne, Allah ya tsine musu albarka. To me za ka zauna ku dinga damuwa da wanda Allah ya tsine wa albarka? Ba su da kowa saboda shedan. Shedan ne magabacin su. Allah ya tsine wa shedan da tawagashi, su ma Allah ya tsine musu albarka. Shi yasa sai suka haɗu, suka dunkule, suka zama fati ɗaya tsakaninsu da shedan. Haka kai ma Kirista gare ka, kar ka riƙi waɗannan mutanen a matsayin mutanen ka, ba san ka suke ba. Ba za ka taɓa son su ba sai ka yadda, sai ka daina bautawa Kirista. Cu Isa ɗan Maryam ma da kake cewa ɗan Allah, sai ka yadda ba ɗan Allah ba ne, ka yadda shi sannan su yadda da kai. Su ba su yarda da kowa ba sai wanda yake tare da su. Kuma Yahudancin shi ɗin ma da yawan su ba yin shi suke ba. Shi ma a gesan ɗin Allah suke. To me damuwarka da su? Saboda wannan muke gaya wa musulman mu dai, in kunne ya ji jiki ya tsira. Gashi nan dai kullum magana sai da su kawo masifa Najeriya suke yi. Bare yanzu tunda aka koro su daga China nan, yanzu sai abin da muka gani. Dan man nan ne guri na ƙarshe da suke ganin girman shi. To tunda aka koro su daga China, yanzu fa sai abin da muka gani, za mu zauna sai abin da idan mu ya gani. Da haka idan kun ci gaba kiran da ake ta yi kullum ku zo mu haɗu sama da shekara kusan 30 da wani abu, amma Zakzaky kiran da yake kenan. Ba ka da wata mafita, ba abin da 'yan siyasa nan ba mafitar ka ba ne, malaman nan ba mafitar ka ba ne, mafitar ka kashin kanka. Lokacin da za a kashe ka duk waɗannan ba su iya maka komai ba. Ka gani, kai ne ya kamata tun yanzu kai kanka da kanka shari'a, kai kanka da kanka hukunci, kai kawai kanka da kanka hukunci. Ba zan manta ba, ni kaina da Eh, akwai kallon da nake ni ma tun daga October 7 abubuwa da yawa suka canja min. Na gane da yawa abubuwan da ake faɗa ba daidai ba ne. Kiran guda ɗaya shine ba kira ka zo ka koma feƙan mutum ba. A zo a haɗu a dunkule, mu zo mu haɗu mu amfani juna. Idan ana cikin tafiya ka ga daidai a cikin tafiyar wani, sai ka koma, ba laifi a ƙashin kanka. Amma yanzu dai ala abin da ake kira mu zo mu haɗu mu dunkule mu haɗa kanmu mu zo mu tafi akan tuta ɗaya sai mu tsira. Amma in dai ba mu dunkule ba, wahala za mu sha. Hannun da ba zai zo a haɗa kai da shi ba, dole ka haƙura ka bar shi, saboda shi aiki aka sa shi. Shi irin koyarwar da aka yi mai baya ganin komai sai abin da magabacin shi ya ce mai. Ba shi da nashi hankalin da zai tunani, sai tunanin wani yake yi. Ba shi da zuciya da take iya sarrafa mai komai sai abin da zuciya wani ta sarrafa mai. To wannan ya za ka yi da shi? Amma kai da kwakwalwarka take aiki, ka san daidai da ba daidai ba, to ka zo a haɗa a dunkule a haɗa a zo mu zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, mu zama mu kalli suwaye abokan gaban mu yaƙe su. Wannan shine kawai mafita. Allah ya kyauta.
Na ga bokalin yayin tsawo, na zo in kakara shi saboda ƴan uwa, in za mu tsaya mu duka tsakani da Allah mu diba. Wannan yanki iyaka ne na ƙasashe guda uku, yankin tafkin Chad na. Akwai ɓangaren Chadi, akwai ɓangaren Niger, akwai ɓangaren Najeriya. To ɓangaren Niger gaba ɗaya Niger tana controlling shi, babu ko kilo guda, ba fata muke ba da hadda hannun 'yan Boko Haram a wannan ɓangare. Haka nan na ɓangaren Chadi su ma sun tsare nasu, amma ɓangaren Najeriya abin ya gagara. Duk da akwai sojojin Amurka, ana maganan kuma na Faransa da sauransu dai. Don haka nan lokaci yayi da ya kamata mutane su tashi da bacci, su gane cewa mafi yawa force étrangère da ake kawowa suna zo ne don su nema ma ƙasashen su kuɗi ko don wasu dalilai, amma mafi yawa ba aiki suke tsaya su yi tsakani da Allah. Allah da ya kyauta. In sun kai barna, sun kai barna, sai su yi wani abu da guda a yi ta yaɗa shi yadda Donald Trump yake ta cika bakin ga. Ai hankali bai ɗauka a ce operation ɗinsu na farko ce ga shine sun ka kashe wannan ɗan ta'adda babba. Amma duka kashe-kashe da ake ma abin ga, musamman irin abin da ake ma talakawa kasuwin ne, shine yake da matuƙar tashin hankali, saboda kasuwa wani bi wani da hucin shi bai ma sa abin da yake faruwa a yanki, wani mota yake kawo shi kwatsam dai sai a ji jirgi ya zo ya yi bombardement wuta ka. Allah dai ya sauƙaƙa. Amma abubuwa da suke faruwa a Najeriya suna matuƙar rikitarwa kuma suna ba da tsoro. Allah kuma ya yaye muna, ya yaye musu baki ɗaya. Ita wannan bala'i na da'un na wannan ciwo wanda pandemic ne da ake kira virus Ebola ya sake bayyana a inda dai yake zan saurin bayyana, shine Congo Democratic. Wanda wannan waje da tafkin nan da ciwon ya fara bayyana, wannan ciwo na Ebola wanda yake kisan mutum kai tsaye, yana sa kunnuwa da hanci da baki ko ina jini shi ta zubar ma ɗan adam har shi mutu. Wanda abin al'ajabi shine masana kimiyya da likitoci in yadda sun ka faɗi ya tabbata, sun kake asalin wannan kiwo kiwo ne na karnuka wanda an same shi ne ta asalin saduwa, bi ma'ana ɗan adam shi yake tashi ya tahi ya sadu da karya. Abin yana da ɗaurin kai, duk da Allah dai ya sauka. Duk da ko cikin mutane duk mai harkar mata ɗin nan sosai zaka ga ɗabi'unsa kamar ɗabi'u ne irin na karnuka, saboda in ka ji wani labari a ce ma kuma ɗan adam na yi shi, sai ka ga bambancin shi da kare kawai bundi ne kawai da kuma haushi da bayye irin na karnuka. Allah dai ya kare mu kuma Allah ya ka sauƙi. Mutum 65 sun rasa rayukansu yadda Al Jazeera ta wallafa cewa sun samu labarin suma ilani ne wanda a alar marakizul ifriqiya li mukafahatil amradi wal waqaya, hukumar lafiya ta Afirka mai kula da lafiya da kuma rigakafi, ita ta tabbatar da wannan labari cewa mutum 65 sun kamu da sun mutu muk lokacin da 246 sun ka kamu da wannan ciwo. Musulmai cikin su Allah ya ji kansu, Allah ya sauka kuma Allah ya tsaye da wannan bala'i. Ƴan uwa, wannan rubutu abu na farko dai, da farko muna godiya ga wannan nasara da Najeriya ta samu na kisan wannan kasurgumin ɗan ta'adda wanda shine na biyu yadda Donald Trump ya faɗa in ta zama gaskiya a ƙungiyar 'yan ta'adda ta Daesh. Daesh shine waɗanda lokacin sun kace za su kafa daular musulunci a shimal ɗin Syria, in kuna tuni shekarun baya kaɗan. To wani ɓangaren Boko Haram da ko mu ce waɗanda sun kai ilani cewa duk guda suke. To babban kasurgumin 'yan ta'adda ne an ka kashe. Abu biyu yasa ni turo wannan, saboda da sahi mun yi magana, amma akwai magana biyu da ya kamata kuma mu ƙara a nan. Na ɗaya, da mun kace sojojin Amurka da sun ka zo Najeriya, sun zo ne da manufa, kuma manufa ba ta ƙwarai ba ce. Mun sani kuma kuma kun sani. To, yanzu an ce a ba yaƙi na sun ka zo ba, sun zo ne su horar da sojojin Najeriya, duk da sun zo da jiragen su na yaƙi kuma an ka su bauki arewacin Najeriya kusan Nijar.
Saboda mu inda abin bai shafi ƙasar mu kun bai shafi kwatan arewa, inda can kudu na sun ka ajiye su, ba mu ma bayani akan su, saboda akwai labaru da yawa da muke gani kai tsaye ba su shahe mu ba, babu ruwan mu da su. To yanzu gashi Amerika tana kuri, sun ce sun kashe kasurgumin dan ta'adda da su da sojojin Najeriya. To kisan fararen hula da sojojin Najeriya suke yi da ake zuwa kasuwanni ana bombardan mutane, wanda ai ba yanzu suke da jiragen yaƙi, abin bai taɓa muni sai yanzu da sojojin Amerika suke anan. SK. To shi na muke gani sojojin Najeriya ɗaya da wannan kisa ko kuma a haɗa sojojin Amerika, saboda su suna da uwa a gindin murhu ne, ba a sa su sai dai ai ta kwana kwana da magana. Allah dai ya sauka. Allah ka mu da zaman lafiya kuma Allah ya tsare mu da sharrin su. Na ga bokalin yayin tsawo, na zo in kakara shi saboda ƴan uwa in za mu tsaya mu duka tsakani da Allah mu diba. Wannan yanki iyaka ne na ƙasashe guda uku, yankin tafkin Chad na. Akwai ɓangaren Chadi, akwai ɓangaren Niger, akwai ɓangaren Najeriya. To ɓangaren Niger gaba ɗaya, Niger tana controlling shi, babu ko kilo guda, ba fata muke yi ba da hadda hannun 'yan Boko Haram a wannan ɓangare. Haka nan na ɓangaren Chadi su ma sun tsare nasu, amma ɓangaren Najeriya abin ya gagara. Duk da akwai sojojin Amerika, ana maganan kuma na Faransa da sauransu dai. Don haka nan lokaci yayi da ya kamata mutane su tashi da bacci, su gane cewa mafi yawa force étrangère da ake kawowa suna zo ne don su nema ma ƙasashen su kuɗi ko don wasu dalilai, amma mafi yawa ba aiki suke tsaya su yi tsakani da Allah. Allah dai ya kyauta. In sun kai barna, sun kai barna, sai su yi wani abu da guda a yi ta yaɗa shi yadda Donald Trump yake ta cika bakin ga. Ai hankali bai ɗauka a ce operation ɗinsu na farko ce ga shine sun ka kashe wannan ɗan ta'adda babba. Amma duka kashe-kashe da ake ma abin ga, musamman irin abin da ake ma talakawa kasuwin ne, shine yake da matuƙar tashin hankali, saboda kasuwa wani bi wani da hucin shi bai ma san abin da yake faruwa a yanki, wani mota yake kawo shi kwatsam dai sai a ji jirgi ya zo ya yi bombardement wuta ka. Allah dai ya sauƙaƙa. Amma abubuwa da suke faruwa a Najeriya suna matuƙar rikitarwa kuma suna ba da tsoro. Allah kuma ya yaye muna, ya yaye musu baki ɗaya. Yadda sojojin Isra'ila sun ka faɗa ci gaba da miyagun ayyuka da suke yi, yadda Al Jazeera ta wallafa, sun ce sun kashe jagora na ɓangaren Qassam, bi ma'ana Izzuddin Al-Haddad, wanda in abin ya tabbata to zai haifar da mummunan sakamako, saboda babba ne a cikin ƙungiyar Hamas masu gwagwarmaya, bi ma'ana kare 'yan uwa na Palestine, wanda in abin ya tabbata yadda Al Jazeera ta wallafa, in ya tabbata rasuwa yadda Isra'ila ta yi ikirari, to zai iya haifar da mummunan sakamako saboda za su mai da martani. Kisan babba mafi yawa wanda adda mabiya yana da haɗari, saboda mabiyan shi ba za su rungumi hannu ba. Mun tabbatar da cewa abu ya tabbata, ɓangaren Hamas ba za su rungumi hannu ba, dole za su ɗauki mataki, kuma abin zai ƙara bunƙasa rikici. Allah dai ya sauƙaƙa.
Jaridar nan ta Asharq al-Awsat ta rawaito cewa tanshuru shahadatin najina min masalikh ta'zib, ta yi hira, ta samu shaida daga wasu waɗanda sun ka tsira da wani kaso wanda lokacin ake musu a zamanin gwamnatin wanda ake kira wai gwamnatin kama karya, gwamnatin Bashar al-Assad, tsohon shugaban ƙasar Siriya wanda ya ƙiri ya koma Rasha bayan ya gane cewa ana masa zamba cikin aminci lokacin da wasu ƙasashe da aka sana sun kaki wani makirci. To da yake akwai bayanai na leƙen asiri da sauran abubuwa, sai ya tsere gaba ɗaya ya koma Rasha. To yanzu mutanen shi su ma luddai ya koma gare su, ana nan ana kame kame, ana hukumce hukumce dai sai a hankali. Musamman kun san matsaloli da akwai a wannan ɓangare, ko in ce ɓangarorin guda biyu. Akwai matsala ta ta'assubanci, ko in ce ɓangaren rikicin addini, abubuwan da sai a hankali. To sun ce lokacin sai a karya wuyan mutum, a kama mutum a karye. Akwai wata likita wanda ana kai mutum lahiyar shi lau, an kamo shi da gidan kasu waɗanda ke adawa da gwamnati. To ana kai mutum likita wani bi sai da a hito da gawar shi, wanda wannan likita ta soke ana zargin suna da hannu dumu-dumu wajen kisan waɗanda ba sa son wannan gwamnati. Waɗanda ba sa son wannan gwamnati yanzu kuma su suke riƙe da ƙasar. Dama tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, abubuwan duniya juyin juyi ne. Allah dai ya sauƙaƙa. Sojojin Amurka sun kace sun kame Muhammadu Baqir Sa'ad, wanda sun ka zargi cewa wani jagora ne na Hezbollah a ɓangaren Iraki, kuma ana zarginsa da wasu laifuffuka guda shidda waɗanda duk suna da alaƙa da ta'addanci, cewa akwai hare-hare da an ka shirya za a kai, shina da hannu a ciki. Akwai wasu hare-hare da an ka kai mai Yahudawa. Suna zarginsa dai da laifuffuka wajen guda shidda, dukkaninsu suna da alaƙa da kitsa wasu hare-hare. Lalle sun ce ya shiga hannu, kuma Allah da ya sauka, amma za su bincika. In laifin ya tabbata to.
Zai fuskanci hukunci. In kuma ba da laifi, in Allah ya sai zai hita. Allah da ya kyauta. Saboda kun san da Hezbollah da Hirsu Sauri da Hamas duk ƙasashen yamman nan ƙasa da shekara 2 sun ayyana su a matsayin ƙungiyoyi ne na 'yan ta'adda a wajen Turai da kuma wajen Amerika, sun ayyana su a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Da haka nan in sun ka kama 'yan waɗannan ƙungiyoyi kenan, kamar dai a ce an kama ko ɗan Boko Haram ko ɗan Ansar da sauran dai ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ɗin nan, 'yan ta'adda. To su ma waɗancan kamar sun yi ilanin cewa sun sa su 'yan ta'adda, tunda su ma sun nuna sojojin waɗancan ƙasashe gaba ɗaya na Europe da na Amurka su ma sun ɗauke su matsayin 'yan ta'adda, 'yan bindiga daɗi.